أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uwa musulmi ne muku sallama irin ta addinin musulunci. Ina roƙon Allah maɗaukaki duk inda kuke Allah ya tsare ku, Allah ya sa ku cikin kariyarsa, dukkanin sharri Allah ya raba ku da shi. A gurguje 'yan uwa, wani saƙo nake da shi zuwa biyu ko uku. Saƙo na farko shine saƙo na jajantawa da kuma alhini da ta'aziyya game da 'yan uwa musulmai wanda suka rasa rayukansu sanadiyyar sa musu bom da aka yi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya bi musu kadinsu, Allah Maɗaukakin sarki ya kuma gafarta musu zunubansu. ‘Yan uwa, saƙon da nake da shi bayan na ta'aziyya ga su ‘yan uwansu, Allah Maɗaukaki ya ba su haƙurin rashi da kuma lada cikin wannan ibtila'i da ya faɗa musu. Kada mu manta shi mumini wanda ya zo duniya, manzon Allah ya ce mamakin lamarinsa komai nasa alkhairi ne. Idan abu kyakkyawa ya same shi, wanda shi wannan muminin ya gode wa Allah, sai kaga ya zamanto alkhairi gare shi. Haka idan abu mummuna ya same shi, ya yi haƙuri, ya san daga Allah ne, shi ma sai ya zamanto masa alkhairi. Amma a gurguje, cewa ka yi haƙuri ba shi ke nuna cewa kada ka bi hanyoyi da suka dace da shari'a na ƙwatar haƙƙinka ba. Dukkanin wata hanya da za ka bi, duk kuma wani abu da za a yi a kai an riga an cutar da kai, ka yi haƙuri ka ƙaddara daga Allah ne, sai ka samu wannan ladan na ibtila'i. Amma kuma kada mu zauna kara zuba haka, shi kenan duk abin da aka ga dama a yi wa musulmi, saboda shi musulmi ya yarda da ƙaddara. Wannan kuma ba shi daga cikin babin yarda da ƙaddara. Dole ne ka tashi ka nemi haƙƙinka daidai gwargwado ta hanyar da bai saɓa wa shari'a ba, ka bi kadinka. Dole ne ka tashi ka bi dukkanin hanyoyi da Allah ya baka dama na za ka bi wannan hanyoyin gurin ka karɓi haƙƙinka ba bisa hayaniya ba. Kada saɓanin wani abu da ke tsakaninmu ka ce a'a ai wa'annan 'yan maulidi ne, wallahi gobe kai za a yi wa. Wallahi cikin wannan bayanin da nake ka kula da kyau, ce ai 'yan ɗariƙa ne aka je aka sa musu bom, ka ja bakinka kai shiru, to wallahi gobe kai ɗin kai za a zo a sawa. Shi yasa waɗanda suka sa in sun yi ne da gangan, to fa su ba wai waɗansu side suka sawa ba, kawai su musulmai suka sawa. Idan kuma yanda ake faɗi cewa ai kuskure ne aka samu, to wannan bincike shi zai tabbatar da haka. Ma lallai ya kamata a duba wannan lamarin, kuma muna addu'a duk inda musulmi suke Allah ka tsare su, Allah ka ba su kariya, Allah ka ɗaukaka addinin musulunci akan kafirci. Abin gaskiya amma akwai ɗaura kai, wallahi akwai ɗaura kai. Irin waɗannan abubuwan ba sa faruwa a kudu.
Iyaka arewacin Najeriya kawai, arewacin Najeriya ma cikin musulmai suke faruwa. Mumini fa ya san abin da yake. Mumini fa yana da wayewa. Mumini ya san haƙƙinsa. Da aka muna kira ga waɗanda suke da iko, jagorori, da su ji tsoron Allah, a tsaya a yi bincike akan wannan abin. Lalle a tabbata an ƙwato wa wa'annan haƙƙinsu, lalle a tabbata an yi haka. Don Allah zai tambaye ku gobe alƙiyama, kiwo ne Allah ya baku. Ta haka lalle muna ƙara jajantawa kuma muna ƙara kira ga waɗanda abin ya shafa da su duba wannan lamarin, da su ji tsoron Allah, su yi abin da ya kamata. Kuma ta ɓangaren talakawa, muna jan hankali ga 'yan uwa da su kwantar da hankalinsu, kada su bi wata hanya da bata dace ba, da ta saɓa wa shari'a, musamman ma yanda abin yana da alaƙa da gwamnati, saboda su ke da ƙasa. Da haka a bi hanya da ta dace, kada a yi wani abu wanda za a yi mana abu biyu, a yi mana a ƙare mana. Kada mu bawa wani wawa dama ya ƙara illata mu bayan wannan wanda aka yi mana. Mu tsaya mu bi ƙa'idodi, kuma insha Allahu Allah zai taimake mu. In Allah ya yarda, Allah zai ba mu nasara insha Allahu. Amma lalle lalle a ji tsoron Allah, a yi bincike akan wannan abin. Lalle lalle Allah ya sa mu dace. Dan nake cewa subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa.